A 'yan kwanakin nan, 'yan siyasa sun maida gidan tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ke jihar Kaduna matattara. Da farko ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar APC ne suka fara ziyartar shugaban ƙarƙashin jagorancin shugabansu Hope Uzodinma, gwamnan jihar Imo. Baya ga waɗannan, a makon da ya gabata, tawagar jagorancin jam'iyyar adawa ƙarƙashin jagorancin Alhaji Atiku Abubakar ya jagoranci kansa da tsohon gwamnan jihar Kaduna Ma Nasiru Ahmed El-Rufa'i da tsohon ministan shari'a Malami da tsohon ministan sadarwa Sheikh Isa Ali Pantami da sauransu suka kai wa tsohon shugaban ziyara, har ma suka yi masa rakiya zuwa sallar Juma'a. Jim kaɗan bayan ziyarar tasu, tsohon gwamnan jihar Kano kuma shugaban jam'iyyar APC mai ci a yanzu, Abdullahi Umar Ganduje, shi ma ya kwashi tawagarsa zuwa fadar shugaban. Mecece fa'idar ziyarce-ziyarcen? Shin har yanzu tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yana da sauran tasiri da zai iya baiwa jam'iyyu da dama takara? Ko kuma ya ba su ƙuri'u? Ko kuma kama ƙafa da shi zai iya sa su yi nasara a zaɓukan shekarar 2027 da ke tafe? Da dama suna ganin jam'iyyun adawa za su iya kama ƙafa ne da tsohon shugaban Muhammadu Buhari saboda irin gazawa da suke zargin gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta yi. Duk da zarge-zargen da ake yi, tsohon kakakin shugaban Malam Garba Shehu ya ce har yanzu tsohon shugaban Muhammadu Buhari har yanzu yana jam'iyyar APC. Shin menene ainihin gundarin makasudin ziyarce-ziyarcen da 'yan siyasa suke yi? Neman tabarraki ko kuma kamun kafa ga zaɓukan shekarar 2027 da ke tafe? Za ku aiko mana saƙonnin kai tsaye a shafinmu na Facebook Dimokuraɗiyya, ko kuma ku sauke mana ra'ayoyinku a ƙasan wannan bidiyon da muka sauke muku. Muna sauraron ku. Sunana Sha'ibu Abdullahi.